Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 49. Gaskiya ba zan iya baccin ba, ki zo ki taimaka min. In kuma baki zo ba, kuka zan yi ta yi har gari ya waye. Dama ni na sani ba mai so na sai hammana. Jiki na rawa ta kashewar gaba ɗaya ta lallaba don kar Ami ta farka ta fice. A bakin ƙofar falo ta tadda shi tana fita, ya sa hannu ya ɗauke ta cak ya rungume ta a jikinsa. Bai sauke ta ko ina ba sai akan gadonsa. A hankali ya kwantar da ita cikin wani irin yanayi ya kwanta gefenta. A hankali ya jawo ta jikinsa yana mai da numfashi. Hannun shi ya cusa a cikin rigar baccin jikinta yana mata wani irin salo mai taɓa zuciya. A hankali yake sarrafa ta da salo mai cike da su da ƙauna. Haɗe bakin su guri guda yana mata wani irin tattausan kiss. Hannun shi na kan kirjinta yana murzawa. Dukkaninsu sun rikice sun yi nisa cikin duniyar masoya. A haka suka yi ta fama har bacci ya ɗauke su, suna rungume da juna cikin hafi. A zaburai Ummu ta farka, aiko tare suka miƙe yana daɗa matse ta kamar za a ƙwace mai ita. Ya Usman, ka bar ni in tafi kafin kowa ya farka, kaga an fara kiran sallah. Wani irin kallo yake mata kamar zai haɗe ta. Bai ce komai bai sake ta. Da sauri ta fice bayan ta bi da kallo ba dan ya so ba. Ban ɗaki ya shiga ya wanka sannan ya fito ya fara nafilfilinsa. Gari na wayewa misalin ƙarfe 8, Usman ya shirya tsaf ya je ya gaida Abba da Hajjaju sannan ya shiga ɓangaren nan ne. A kicin ya ji motsin nan ne, don haka ya tsaya ya gaida ta sannan ya wuce ɗaki. Zaune ya sami Ummul akan sallaya, Ami kuma na bakin gado ta zuba mata idanu. Kamar jira take ya shiga, tana ganin shi ta zuba mai ido cikin son gano halin da ɗan nata ke ciki. Shi ko Usman a hankali ya zo ya zauna a gefenta yana gaida ta. Ɗago kai ta tana kallon sa, sai kuma ta sunkuyar da kanta, ido cike da ƙwalla. A hankali ta fara zubta hawaye sai sautin kukanta da yake fita a hankali. Da sauri suka yo gabanta suka durƙusa suna tambayar ta ko me ya same ta, su ma idan su taɓalla. Cikin kukan ta ce, "Usman, wato wannan shine gatan da za ku yi wa Umar kenan ko Usman? Sai ku taru ku yi ta mishi kuka. An haɗa ku aure dan ana zaton za ku samu wa juna sanyi da sassaucin zafin rashi shi, amma kuma ashe ba mu sani ba hakan an ba ku damar ku zauna ku yi ta mishi kuka ne." Usman ta kuma kalla da duk jikinsa ya sanyi. Ta ce, "Usman, baka so hankali na ya kwanta ko? Ka san bana son tashin hankalinku kai da Ummu, kuma shine kake karawa kai da fuskokinku suka kumbura fa. Usman, har sai yaushe za ku bar kukan rashin Umar ne? Usman, ai kukan rashin shi ba zai kare mana ba har sai ran da muka kwanta damar mu. Daurewa za mu yi mu bar zub da kwalla, mu yi ta mishi addu'a ko? Amma hakan ya gagara da sai ka tasa Faruk a gaba ka ɓuya ka yi ta kuka, yanzu kuma Umar zaka ke tasawa a gaba kana kukan kenan." Shiru suka yi cikin sanyi da yarda da nasihar Amma. A haka Abba da Adam suka shigo suka same su, suma suka ɗora tasu nasiha har sai da suka ga sun sake suka je suka yi break cikin walwala. A ranar bayan sun ci abincin dare ne suka zauna a falo nan ne dukkaninsu suna kallon news a tashar TBC News. Suna zaune kowa da abin da yake yi, amma ita Ummul gaba ɗaya hankalinta na kan TV. Sai Aliyu da ke zaune gefenta ta saman hannun kujerar da take zaune. Usman ko yana gefenta akan kujerar. Suna cikin firar kawai sai suka ga Ummul ta miƙe cikin tsananin razana da firgici. Gabaki ɗaya jikinta sai rawa yake, cikin gigita ta damƙe hannun Aliyu da ke kusa da ita. Sannan ta nuna TV da hannunta ɗaya, baki na rawa. Murya a hargitse take nuna TV tare da cewa, "Ami, ga su, Ami, su ne, su ne ya Usman, kalle su, wallahi su ne, Ami, su ne suka." Bata karasa maganar ba ta yi baya a sume ta faɗa kan Usman wanda ya taso tun da ya ga yadda jikinta ke rawa. Dukkaninsu kanta suka yi, kowa na addu'a da jimamin damuwarta. Da gudu Sadiq ya ɗebo ruwa ya miƙa wa Ami, jikinta yana rawa ta yayyafa mata sannan ta shafa mata a fuskarta. Lokaci ɗaya ta wata irin ajiyar zuciya sai ta kuma razana tana ɗago kai idanuwanta a zazzare. Cikin tsoro Ami ta ce, "Wai me ke razana ta ne haka?" In ba ku manta ba, hakan ya faru da ita cikin azumi ta suma. Sai ta kuma kallonta a cikin tausaya ta ce, "Ummuna, faɗa min me ke faruwa?" Cikin firgici jiki na rawa tare da rera kuka mai cike da ƙuna a zuciya ta nuna fuskokin da ake nunawa a TV ta ce, "Ya Usman, kalle su, su ne suka yanka man hammana a gabana, su ne suka kashe shi, wallahi har abada ba zan manta waɗannan fuskokin ba, ba zan manta fuskokinsu ba, wallahi su ne." Gaba ɗaya jikinta na rawa sosai. Usman ya sake matsota ya tare mata fuskarta daga kallon TV, shi ma yana rumtse idanunsa da ƙarfi don har abada ba zai so ƙara kallon waɗannan mutanen da suka kashe mai hamman shi ba. Adam da yake tsaye jikinsa yana rawa ya fara musu bayani. Haka ne, Cikin azumi, wani azumi da ya wuce, an kama waɗanda suka kai harin bom a Jos, Kano da Zaria a gurin da ake verification na malaman makaranta. An kama su ne a hanyar komawarsu a Daɗin Kowa ta jihar Gombe. Wannan da take nunawa yanzu da shi a cikinsu. Yanzu kuma da su ne aka yi musaya, suka ba da 'yan matan Chibok da aka sace su kuma aka ba da su wa ƙungiyarsu. Sadiq ne ya karɓi zancen da cewa, "Ammi, waɗannan dukkaninsu 'yan asalin nan Potiskum ne fa wataƙil." Usman da tunda aka fara maganar bai ce komai ba, sai addu'a da yake ta tofa mata. Ganin har yanzu bata dawo hayyacinta ba, yasa ya miƙe hankali, ita ma ya ɗago ta, duk jikinta na rawa suka fita. Ya nufi ɓangaren sa da ita tana maƙale da shi, tana rawar jiki da zazzaro idanuwa. Su su Ammi da su Adam ɗan gaba ɗaya haka suka zauna suna ta jajantawa da yi wa Hamma Umar ɗan addu'a. A ɓangaren su Ummul kuwa kukan take ta yi a kiɗime. Gana haka yasa Usman ya wuce da ita fat ɗin nasu, kan kujera ya jawo ta suka zauna. Rarrashi ta ya rinka yi, amma ina, ya riga da Ummu ta buɗe shafin kuka don ganin fuskokin waɗanda suka kashe mata ɗan uwanta kuma mijinta. Jawo ta jikinsa ya a hankali, ya tallafo haɓar da cikin sanyi da zub da ƙwalla. Ya haɗe bakin shi da nata wuri ɗaya. Kissing ɗinta ya rinka yi cikin salon son tsaye da kukan nata. Daga nan ya gama rikita ta da salon soyayyarsa mai tsanani. Duk da ko shi ma yana yi yana zub da hawaye. Haka suka kwana ranar ma yana ta ririta ta da son sama mata nutsuwa. Sai dai duk yanda ya so da ya samu damar raɓarta, bata ba shi damar kusantar ta ba. Shi kuma bai da niyyar takura ta. Haka dole ya haƙura kamar yadda ya haƙura jiya. Asbar fari ta tashi ta gudu kamar yadda ta jiya. Usman ne ya samu Abba da Dadi a safiyar Litinin a falon Hajjaju. Ya ce yake sanar da su cewa tafiyar za ta kama cikin satin nan zuwa ranar Juma'a, kuma zai tafi da matarsa da kuma yaron shi Faruk. Duk da ba daɗewa zai yi ba, aiki ne kawai zai je na watanni 3 ya dawo. Addu'a suka yi mashi cikin jin daɗi, sannan Abba ya ce, "Usman, ba zan hana ka ɗaukar matarka da yaron ku ba, amma ina son ka fahimci hakan zai iya taɓa mai karatu shi karatun shi. Kada ka yi tunanin dan yanzu ya fara ba zai samu matsala ba, amma ka ko zuwa kai ka saka shi makaranta a can, watanni 3 kawai zai yi, ka sake ɗauko shi ku dawo. Kaga canje-canjen makaranta bai da daɗi ga yaro. Da haka ka yi haƙuri ku tafi ku bar sa a nan, yana zuwa makarantarsa har ku dawo ku same shi. Ina ganin ba za a samu wata matsala ba, tunda daman ya saba da iyayenku, ga kuma Adam da Sadiq, sannan ga abokin shi Aliyu." Kansa a ƙasa, idonsa ya fara ƙwalla, ya daure ya danne halin da yake cikin gudun kada su Abba su gane. A hankali ya ce, "To Abba, shikenan, sai mu bar shi." Sai kuma ɗan gyara zama cikin sanyi ya ce, "Abba, dama Ummu ta ce min tana son zuwa gun Aisha Aliyu Garkuwa, marubuciyar da ke rubuta labarin can nan. To dama mun gama shiri kafin mu tafi Malaysia, sai mun je garin su Garkuwa. To shine nake so in za mu je can ɗin kam a bar mu mu tafi da Faruk ɗin, dan ita ma Aisha tana son ganin Faruk ɗin." Dadi ne ya ɗan kalle sa cikin murmushi ya ce, "Babu damuwa Usman, Allah ya muku albarka, ya sa a yi tafiyar asa'a, Allah ya kuma dawo da ku lafiya." Da amin duka suka amsa mai, sannan suka yi ta tattaunawa kafin suka watse. Ɗaki Usman ya koma ya faɗa kan gado, yana jin wani irin zafi a zuciyar shi. Idanuwan shi na zubar da kwalla, a hankali ya janyo wayar sai kira Ummul. Tana ɗagawa ya ce, "Ki same ni a ɗaki." Yana faɗin hakan ya katse kiran. Jin muryarsa ya sanya jikinta yin sanyi, dan ta fahimci akwai damuwa tattare da shi. Da haka ba ɓata lokaci ta fita ta nufi ɗakin nasa. Sallama ce a falo, ta ji babu motsinsa, don haka ta murɗa ƙofar bedroom ɗin. A hankali da sallama ta shiga. Kwance yake yana kife a hakan ya amsa sallamar tata. Ya ɗago hannu ya kamo ta, sannan ya juyo ya janyo ta jikinsa. Zamewa ta ganin ƙwalla a idanunsa, ta sa hannu ta goge mai a hankali. Ta ce, "Menene kuma?" Shi ma tashi ya zauna ya ɗora kansa akan kafaɗarta, duk ya narke a jikinta. Cikin shagwaɓa ya ce, "Ba komai ummuna." Hannu ta sa ta shafa sajen fuskarsa tare da tura hannunta cikin sumar kansa, tana ɗan murza yatsanta a ciki, murya can ƙasa cikin raɗa ta ce, "Da komai kam ya Usman. Dama tun da na ji Abba ya je yana faɗa ma Ammi da Nanne yanda kuka yi akan tafiyar nan, kuma na ga kiranka, na san na ji muryarka, sannan na ji muryarka na san abin da kake wa tukun." Hannu ta sanya ta shafi gefen fuskar shi tare da shafa wuyansa zuwa ƙeyarsa. Ta ƙara manna kansa ƙirjinta cikin tattausan lafazi tare da sanyin murya ta ce, "Yanzu saboda sun ce kamar Faruk ne kake kuka? Baka yarda da kulawar da za su bashi ba ne? Dan Allah ya Usman, ka rage son da kake wa Faruk, dan Allah. Kada ka bari wani daga cikin iyayenmu ya ga raunin zuciyarka akan wannan abin, domin ba za su ji daɗi ba.
Ni da kai za mu yi ƙoƙari mu danne damuwar mu, mu sa wa zuciyoyin mu haƙuri, tunda ba raba mu da shi aka yi ba gaba ɗaya. Watanni 3 kamar yau ne, ka daure ka ji ko? Ya Usman na, ko so kake yi ma na kasa jurewar na yi kuka har su gani? Ɗago kansa yana juya mata kai alamar a'a. Duk ya wani mararece mata tamkar yaro, sai faman na kurkusa ta yake da salon sakalcinsa da Hamma Umar ya sakaltar da shi. A hankali ya sa hannu ya kama fuskarta, ya zuba mata idanu, sannan cikin karya murya ya ce, "Na bari nuwar kalbina, na daina, zan jure ba don raina ya so hakan ba. Umma, ba na son duk wani abu da zai nisanta ni da Faruk." Ganin zai sake tada rigimar tasa ne ya sa ta ɗan ture sa ya kwanta, sannan ta ɗan kifa ƙirjinta kan nasa a hankali, ta ɗan murza haɓarta a kan sajensa. Cikin salon kawar mai da damuwar ta ce, "Na ji ka gaya wa Abba za mu je garin San ta Aisha ko?" Kai kawai ya iya gyaɗa mata, dan tuni ta rikita shi ta yadda ko magana ma za ta ba shi wuyare. Ita kuwa lips ɗinsa ta kalla, sannan ta sa ‘yar yatsarta tana zagaye lips ɗin nasa. Cikin hafi ta limshe ido tare da cewa, "To yanzu za mu tafi, yaushe za mu tafi ne? In mun je kwana nawa za mu yi?" Hannu ya sanya yana shafa bayanta a hankali, cikin cushewar voice ya ce, "Gobe za mu tafi kuma kwana 2 za mu yi. In muna dawowa za mu biya Yankari mu yi kwana ɗaya. In mun dawo da kwana ɗaya za mu wuce Malaysia." Murmushi ta tare da sumbatar lips ɗinsa, sai kuma ta maza za ta janye jikinta. Amma ina, tuni Usman ya samu damar yi mata tsotsar lollipop. A haka suka yi ta lallashin juna, sannan suka rabu. Ta koma cikin gida ta fara shirin zuwa garin Fulbe gon antin garkuwa. Washe gari da safe suka kama hanya don tafiya ce mai nisa a tsakani. Inda garkuwa kuwa take ta farin ciki da zuwansu, tana ta shirya masu tarba ta musamman. Alhamdulillah sun zo lafiya, ga garkuwa, ga Umar, ga Usman, ga Faruk dan Hamma Umar. Sun sha fira sosai, inda suka yi kwanaki cikin jin daɗi, sannan suka shirya suka koma jihar su ta Yobe. Sun koma lafiya, sun bar garkuwa cikin kewar Ummu da Faruk da Usman. Allah ya ɗaya ba. Shirye-shirye suke yi don tafiyarsa, kasancewar za su tafi ranar Juma'a su tashi zuwa ƙasar Malaysia. Ranar Juma'a a misalin ƙarfe 12 na safe, jirgin su ya tashi zuwa Dubai, inda daga can kuma suka hau jirgin ƙasar Qatar Airways zuwa ƙasar Malaysia. Sun sauka a filin sauka da tashin jirage na Jala Sultan Ismail, Kuala Lumpur. Daga nan suka ɗauki hanya da jagorancin wasu abokanan aikin ya Usman da ke can da zama zuwa Jalan Petaling. Tafiya ce mai nisa suka yi, sai da suka wuce Masjid Jamek da Flea Market, sannan suka ɗauki hanyar Petaling Street. A nan ne suka tsaya a Feshin Beef Noodles suka sai abinci, sannan kuma suka wuce Soho City, inda duka sauka a ɗan madaidaicin gidan da aka basu, wanda yake da two bedroom, sai falon su mai ɗan girma, sai kitchen da dining area. Gida dai ɗan madaidaici, buƙatar su kuma akwai komai na kayan more rayuwa da duk wani kayan buƙata a gidan. A gajiye suke, don haka suka yi wanka, suka ɗan ci abincin da bai masu daɗi ba. Sun ci ne don yunwa, suka kwanta bacci. Haka suka kwana cikin ɗan gajiya, sai asuba suka tashi suka yi wanka, sannan suka yi sallah. Suna idarwa kuma suka ɗan yi karatu har zuwa 7:30 yasu na can, wanda ya daidai da kusan ƙarfe 2 kenan a ƙasar mu nan. A hankali Ummu ta ɗan yi miƙa tare da yin hamma a hankali, ta yunƙura za ta tashi. Da sauri Usman da ke kallon ta cikin wani irin salo ya ɗan jawo ta jikinsa, sannan ya kuma miƙewa yana rungume da ita, ya koma kan gado da ita yana kwantar da ita. Shi ma ya raba gefen ta ya kwanta a hankali, ya kwantar da ita, sannan ya sa mata pillows a bayanta ta yadda ta ɗan taso sama kaɗan kamar ya jingina ta. AC ya kuma ƙara wa gudu, sannan ya zare jallabiyar jikinsa ya ajiye gefe, sai kuma ya haura kan gadon cikin wani irin salo ya raba jikinta. Kan shi ya manna a tsakiyar ƙirjinta, sannan ya sa hannunsa duka biyu ya zagayo ƙugunta. Ido ya limshe tare da sauke ajiyar zuciya, yana mai fidda numfashi a hankali. Idan a limshe ya rinka murza fuskarsa akan dukiyar fulaninta, yana mai ƙara ƙwaƙumo ta cikin shi tamkar zai haɗe ta. Janyo ta jikinsa ya ƙara ya fara yi mata wani irin salon shafa da kissing ɗinta ta ko'ina, sai shinshinar wuyanta yake yana murza kansa a ƙirjinta zuwa ƙasan wuyanta. Tuni ya fara rikita ta gaba ɗaya, ya kai ta tsakiyar duniyar masoya. A hankali ta fara miƙa tana ɗan limshe ido, sai kuma ta cusa yatsunta cikin tarin sumar kansa, tana ɗan murza yatsunta tare da ɗan kame jikinta. Ganin zai zautar da ita ne ta sa hannunta ta manna ƙirjinta tana ɗan ture shi, yayin da shi ko take a hakan kamar wani salon romancing take mai. Gaba ɗaya kuma ya gama susuciya.
Duk ya daburce, ya ɗumauce, ya zama tamkar zautacce. Cikin rawar jiki ya sa hannu yana zame rigar jikinta, kan shi kuwa ya kife a ƙirjinta. Nan fa jikin shi ya fara rawa, yana shafa ƙirjinta a hankali cikin wani irin baƙon yanayi da bai taɓa ji ba. Sai jan numfashi yake da ƙarfi yana murza ta a jikin shi, yana mai sauƙi ajiyar zuciya. Ita kuwa Ummul, ganin yana neman wuce gona da iri ne ya sanya ta fara zubta ƙwalla cikin rauni. A zahiri take ganin kamar amanar hammanta take son ci. A ranta take ganin sam auren Usman bai dace da ita ba. Yau gashi ya Usman yana shirin kasancewa a matsayi da Hamma Umar ya kasance a gare ta a shekaru 3 da suka wuce cikin sanyi. Ta saka hannunta duka biyu a ƙirjin shi, tana ɗan ture shi da janye jikinta daga riƙon da ya mata. Shi kuwa sai ƙara makale ta yake, yana ƙara manna kansa a ƙirjinta, yana isar da saƙonninsa masu wuyar faɗuwa. Jiki na rawa ta ƙara ture shi da ƙarfi, tana jujjuya kai, ido cike da ƙwalla. Da ƙyar ta samu ta zame jikinta daga gare sa, jiki a mace ta murgina ta juyi, ta ɗan zame ƙasan gadon, ta dunƙule jikinta a guri ɗaya. Ta manna kanta a jikin gadon, ta ɗan kifa gwiwoyinta ƙasa. Gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, tana faman zub da ƙwalla, tana ƙoƙarin jawo blanket ta rufe jikinta. Jiki na tsima, shi ma ya murgino ƙasan kusa da ita, jiki babu ƙwari. Idanuwan shi duk sun canza, sun yi jazar, sun cicciko da ƙwalla, sai sheƙi suke, alamar a kowane lokaci zai iya zub da ƙwalla. Ƙirjin shi na bugawa da sauri da sauri, duk tsigar jikin shi ta mimmiƙe. Idanun shi da suke cike da ƙwalla ya zuba mata na ɗan wani lokaci, sannan cikin dusashewar murya mai cike da rauni, murya na rawa ya ce, "Ummuna, ki yi haƙuri, ki taimaka min. Wallahi ina wahala sosai. A duk lokacin da kika guje ni ina cikin wani yanayi. Please ki ji kaina. Wallahi a yanda nake ji yanzu zan cutu in baki matso gare ni ba. Kin sani na miki uzuri a gida saboda a tunanina kunya ce ta sanya kike guduna, kina ga a gida muke. Sannan haka kika yi min ayola, wanda na yi zaton in mun yi nesa da gida zaki tausaya min, amma har muka dawo kin kasa amsata a matsayin mijinki. Duk da hakan na yi miki uzuri, na ce duk kunya ce. To yanzu mun yi nisa da duk wanda zaki ji kunyar gaba ɗaya ma, ba ma ƙasar ta ba, amma kuma kalli yadda kike min. Haba ummuna, ki haƙuri ki bani haƙƙina mana, please, wallahi a takura nake." Ya ƙara shi maganar cikin sigar lallashi. Ita ko Ummu, wacce tunda ya sako ƙasa ta rumtse idanta da ƙarfi, ganin yadda ya matso ta babu komai a jikinsa sai blanket da ya jawo ya rufe su, kuma duk maganar da yake hannun shi na kan ƙirjinta. Jin yayi shiru ne ya ƙara matsota, ya manna bakin shi a ƙirjinta, ya sa ta buɗe ido cikin rauni da muryar kuka ta ce, "Hammana, ya Usman, ba zan iya amincewa da kowane namiji a duniya bayan in ba shi ba. Ya Usman, ina jin kunyar haka, ba zan ci amanar shi ba." Ta ƙara shi maganar cikin kuka mai tsanani. A hankali ya sa hannun shi ya rungumo ta tsam a ƙirjinsa. Cikin tsananin mutuwar jiki ya fara shafa bayanta zuwa wuyanta, yana ɗan murza ƙirjinta a nashi ƙirjin, yana ɗan hura mata iska a kunne tare da ɗan bubbuga bayanta, har sai da ya ji ta sassauta kuka. Sannan ya ɗago ta ya maida ta kan gado, ya kwantar da ita, ya ja mata bargo, sannan ya manna mata kiss a goshinta. Sannan ya juya jiki babu ƙarfi ya shige bathroom. Ruwa sakarwa kansa yana yi yana zubta ƙwalla. A haka ya rinka tsayuwa cikin ruwan har sai da ya ji hankalinsa ya dawo jikinsa. Sannan ya fito ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast. Bacci take sosai har ya gama abin da zai ya shirya tsaf. Sannan ya je ya sake manna mata kiss a goshi, ya gyara mata lullubin bargon, ya fita wurin aikin da ya zo yin.